Babbar kotun tarayyar dai da ke zamanta a birnin Abuja ta umarci da Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya biya gwamnatin Kano naira miliyan 10 saboda shigar da ƙararraki akan abu ɗaya a kotuna daban-daban a lokaci ɗaya da ya yi. Kazalika kotun ta kuma umarci lauyan malamin, Barista Dalhatu Shehu Usman, da ya biya gwamnatin Kano naira 100,000 saboda ɓata lokacin da ya yi wa lauyoyin na gwamnatin Kano. Idan dai za a iya tunawa, Abdul Jabbar Nasir Kabara ta hannun lauyan sa Barista Dalhatu Shehu Usman ya shigar da ƙara gaban kotun, inda yake zargin cewa babbar kotun shari'ar musulunci ta jihar Kano da kuma gwamnatin Kano sun tauye masa haƙƙinsa na tsare shi a gidan ajiya da gyaran hali ba bisa ƙa'ida ba. Ya kuma buƙaci da kotun ta rushe tuhume-tuhumen da gwamnatin Kano ke yi wa malamin a gaban babbar kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Alƙali Ibrahim Sarki Yola. Sai dai mai shari'a Nwize ya kori ƙarar, inda ya ce lauyan Abdul Jabbar ya yi hakan ne domin ya kawo tsaiko a shari'ar. Gwamnatin Kano ce dai take tuhumar Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara da laifin furta kalaman ɓatanci ga janibin ma'aiki, zargin da tuni malamin ya musanta, yana cewar shi kare ma'aiki ma yake yi. A cewar daraktan gabatar da ƙararraki na ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, Barista Musa Muhammad Dahuru, ya bayyana cewa kotun ta gabatar da hukunci ne gwargwadon abubuwa na ƙa'idoji da kuma hujjojin da suka gabatar mata. Kotun ta yi abin da take da yaƙinin cewa shine daidai.
Yau an yi hukunci, an watsi da wannan abin nan shari'ar tasa, saboda alƙalin yayi bayan yayi nazari, tunda mun gabatar masa da ita shari'ar da ake yi a nan Federal High Court ta Kano, to ya nazari ya ce irin ta ce aka sake shigarwa gabansa, kamar yadda dai na gaya muku wancan. Saboda haka ya ce cin mutunci ne ga shari'a da shi Abdul Jabbar da shi kansa lauyan ya yi aikata ba daidai ba, shi ma an ɗora masa sai ya biya 100,000 shi lauyan, kuma Abdul Jabbar sai ya biya mu miliyan 10. Shi ne abin da kotu ta ce, saboda ya yi abin da yake ya saba wa shari'a, mu ya wahal da mu. Shi ne kotu ta ce tunda ya wahal da shari'a sai ya biya mu wannan kuɗi. Yau haƙƙi ne na gwamnati wannan kuɗin, ba haƙƙi na ba ne. A ba gama ba, ya sake shigar da wata, ya shigar da wata hammanje, amma da aka shigar sai ya janye babbar shari'a, don kashi biyu ne, sai ya janye ɗaya. To saura ƙwaya ɗaya ita ce yanzu muke again dai gaban dai Federal High Court, wani alƙalin kuma daban a nan Abuja.
To sai dai a lokacin da muka tuntuɓi lauyan malamin, Barista Dalhatu Shehu Usman, ya bayyana cewa a daidai lokacin da daji bai gama cin wuta ba, abin akwai azarbaɓi fara ta yi wa 'yar uwarta barka.
Mun yi ƙara ne saboda mun nemi alƙali ya transfer, bai yi ba, akan haka muka je gaban babban kotu. Wannan kuma abin da nake faɗa maka, a lokacin da muka yi filing case nan a Federal High Court ta Kano, abin bai ma faru ba. Saboda haka iya fahimtar mu shine karar da take Kano daban take, abin da take Abuja daban take. To amma dai ba mu ne masu hukunci ba, kotu ta ce duk abu guda ɗaya ne, saboda haka mun yi abuse of court process, saboda haka ta yi striking out. To abin jin daɗi shine ba ce aka yi an duba case ɗinmu ba mu da gaskiya ba ko kuma ba daidai ba ne, ce aka yi mun yi filing case guda biyu iri ɗaya a kotuna daban-daban, abin da kotu ta ce kenan. Saboda haka idan irin wannan ta faru shikenan, sai ka janye ɗayan sai ka sake shigarwa. Don haka muna nan dai za mu sake komawa, ba fasawa za mu yi ba. Wannan shi ba gaskiya ba ne ko kaɗan. A baka record ɗin kotun ka gani. Kai ka taɓa ji a cewa kawai saboda wani ya ɓata lokaci a ce a biya miliyan 10 kawai saboda ya filing case biyu? Wannan kwata-kwata magana ba ƙanshin gaskiya a cikinta. An ce a biya 100,000, na san da haka. Yawa ita ma ai sai mun ga dama za mu biya, in ba haka ba ai appeal za mu ko? Ba a taɓa cewa lauya ya biya kuɗi ba, amma idan ita kotun ma ta faɗa, abu ne dai da za mu iya yin appeal a kansa. Sai mu idan ni na faɗa, shi ya faɗa, maganganun mu suka saba wa juna, sai a ɗauko record of proceeding din sai ya warware wannan matsalar, sai a gani waye mai gaskiya tsakanin ni da shi. Ai ba a ma ce mu biya miliyan 10 ba, bata ma taso ba, ba a taɓa yin haka ba, kuma ba za a fara akan mu ba. A ce kawai saboda mun shigar da case biyu, in ma hakan ne, sai a ce mu biya wasu miliyan 10. Abin da ya dace shi za mu duba abin da ya fi dacewa a yi, shin ko mu appeal din ko mu sake zuwa mu rufe ta kanan mu sake koma Abuja mu shigar, za mu duba mu ga wanne ne zai fi sauƙi.